Yanzu ɗauki shugaban Burkina Faso, Ibrahim Traore ne ko waye ne? Wannan bawan Allah matashi ne, domin har yanzu maganar da ake bai haura shekara 45 ba, in ma ya kai. Bai kai shekara 45 ba, bai wuce 40 ko 30 ma something ba wala Allah. Amma yanzu ka je ka ji irin abin da yake samarwa da ƙasarsa na ci gaba. Ya zo ya yi declaring harkar ilimi kyauta, ce kar kowa ya sake biyan naira, kowa ya ɗebi 'ya'yansa ya kai makaranta. Kuma duk abin da ake buƙata a makarantun gwamnati an samar da malamai da kayan aiki, kuma ana biyan malaman kuɗi tsugugu. Ya zo ya declaring harkar lafiya kyauta, free of charge. Burkina Faso fa, ka je ka ji wacce ƙasa ce Burkina Faso. In fa ana maganar Najeriya, to in aka yi maganar Burkina Faso wata jiha ce fa ko wasu jihohi ne guda biyu ko uku a Najeriya gaba ɗaya. Amma ya ainihin wato warware matsalar lafiya, ya ce ya abu nan ɗinta. Wata rana yana tafiya a mota shi kaɗai, sai ga wani dattijo yana tafiya, sai ya tsaya zai rage mar hanya, sai ga ahe malamin sa ne, wani farfesa. Ya ɗauko shi a mota suna tafiya, ya ce, "Malam, baka gane ni ba ko?" Ya ce, "Ban gane ka ba." Ya ce, "Ni ne wani." Ya tsiro ya kalle shi, ya ce, "Shugaban ƙasa?" Ya ce, "Kwarai da gaske." Wannan jama'a ba labari ne na ƙanzon kurege ba. Manya-manyan jaridu na duniya sun kawo wannan labarin cewa lalle wannan abin ya faru. Da haka ya tafi da shi, ya je ajiye shi inda zai kai shi, ya tambaye shi ina mota, ya ce bai da mota. Ya ce, "Ya aka yi baka da mota?" Ya ce, "Abin da ake biyan mu na fensho da gratuity," ya ce, "bai isa in biya bukatu na ba, ballantana har in sai abin hawa ina yawo." Yana dawowa ofis ya ce gaba ɗaya fensho da gratuity a ninka wa ma'aikatan ƙasar sau uku. Aka ninninka musu, ana biyan kowa yadda zai je yi rayuwarsa. Wannan shine tausayi, shine asalin abin da Allah ke nufi cewa ku kula da shugaban da abin da kuke mulka. An gan shi a masallacin Idi, shi kadai ya zo da sallayarsa, ya zo ya shimfiɗa zai sallar Idi, ba wani wanda ya rako shi, shi kadai. Duk wata harka yanzu yana ta saita ta a Burkina Faso. Gashi soja, gashi matashi, ka iya cewa hankali bai gama zuwa marma gaba ɗaya ba, amma ga masu hankalin sun gagara amfani da hankalinsu. Eh, gashi nan da shekaru da komai sun zama masu hankalin tumaki. Ko ba haka ba ne jama'a? Amma shi gashi nan kana cewa yaro ne, amma kuma yayi abin da manya sun gagara. Ana ce masa yaro ƙarami. Ai duk wata harka in ba matasa ka sa a gaba, wallahi ba za a yi nasara akan ta ba malam. Saboda matasa su suke da kwakwalwarsu, ita su ne kwakwalwarsu take aiki. Su suka san me ke faruwa, su suka iya shiga da fita da duk wani birdimi yadda za su gano meye matsalolin al'umma. Saboda haka ka je ka ga yadda ake. Ina nan sai samar albarka suke yi. Allah ya masa albarka.